أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على أجل المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام المنتخبين. Masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin itaciya, ko ka ce itaciya ko bishiya. Amma dai kan mu ci gaba, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like bidiyon mu, sannan ku share. Itatuwa a mafarki, kaga itatuwa to a mafarki suna nuni ne ga mazaje da kuma mataye, wanda mazajen da matayen sun saba a wajen ɗabi'unsu, kowa na da irin nashi ɗabi'un. Sannan ganin itatuwa a mafarki suna nuni da mushajara, wato jayayya. Itatuwa waɗanda baka sani ba su kuma suna nuni ne da baƙin ciki da gurɓata da kuma jayayya, musamman idan an gansu a bacci, ainihin baccin dare. Idan an gansu itatuwa a baccin dare, to gaskiya jayayya ne da husuma kawai. Sannan idan kai mafarki kuma ka ga ice, ga bishiya nan, sai kaga ka fake da ita saboda zafin rana, kaga kana shan inuwa a bakinta, ko a'a ka fake ne ana ruwa a mafarkinka, sai kaga ana ruwa, sai ka fake da wata itaciya saboda ruwan kada ya buge ka. Ka fake da itaciya saboda ruwan kada ya buge ka, ko a'a ka wani abu mai cutarwa na so ya cutar da kai, sai ka zo ka hau saman bishiya ko ka fake da bishiya don gudun kada ya cutar da kai. To wannan mafarki yana nuni ne ga samun arziki. Za ka samu arziki, sannan kuma za ka kamun ƙafa da wasu mutane ma'abota iko, ma'abota iko masu faɗa a ji kenan, insha Allahu. Sannan kuma wanda ya yi irin wannan mafarki na fakewa a bishiya, idan yana kan wani mummunan aiki, to insha Allahu zai dawo ya gyaru ya daidaita. Sannan in ma ba musulmi ba ne wannan mutumin, to zai dawo ya musulunta, zai bi hanya na daidai. Musamman kuma idan ma mafarkin da ya yi ya ga itatuwan, sai ya ga itatuwan suna da 'ya'ya, insha Allahu. Idan kuma da ya yi irin wannan mafarki sai ya ga amma bishiyan ba su da 'ya'ya, bishiyoyin ba su da 'ya'ya, ko in bishiya ɗaya ne ba ta da 'ya'ya, to wannan na nuni ga lallai ya yi kamun ƙafa, ya jingina da wani mutum wanda shi mutumin babu wani hutu da za a samu tattare da shi. Lallai ya yi kamun ƙafa da mutumin da babu wani hutu da za a samu tattare da shi, kuma shi mutumin ba mai ilimi ba ne, balantana ya amfanar. Wannan kenan. Sannan wanda ya mafarki sai ga ya kishingiɗa, ya jingina a jikin wata itaciya ko ya ɗan kishingiɗa haka, to wannan mafarki yana nunin mai mafarkin in Allah ya yarda 'ya'yan shi za su yawaita da izinin Allah. Sannan wanda ya mafarki ya gan shi a saman bishiya, ya hau bishiya, to wannan mafarki yana nufin mai mafarkin zai tsira daga abin da yake jin tsoro, insha Allahu. Sannan wanda ya mafarki sai ya ga ya yanke wata itaciya, wata bishiya ya yanke ta, to wannan mafarki yana nufin mai mafarkin nan matarsa za ta mutu, Allah ya kiyaye. Sannan kuma wanda ya mafarki sai ya ga ya dasa wata itaciya, ya dasa ta ko a gona ko a wani wuri dai ya dasa itaciya, to wannan na nufin mai wannan mafarki zai samu ɗaukaka a rayuwarsa da izinin Allah. A nan muka zo muku ƙarshe daga fassarar itaciya ko bishiya, amma ba wai shi kenan ba, suna da akwai fassarori da yawa, sai dai wannan dai muke da ikon kawo muku. Amma muna sauraron ainihin tambayoyinku da kuma neman ƙarin bayaninku a sashin comment ɗinmu. Sannan kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like bidiyon mu, sannan ku yi mana sharing. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.